Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni?
Ke ce Maimuna?
A'a.
To ita muke nema.
Bari a kira ta.
Sannunku. Yawwa, sannunki.
Baiwa Allah, lafiya kuke nema na? Sarauniya kuma?
Ƙwarai kuwa, sarauniya muke nema.
Muna da labarin kin san sarauniya.
Ƙwarai da gaske, na san sarauniya. To amma kuma me yasa kuke neman ta? Ku su waye, daga ina kuke?
Ke baki da labarin an sa miliyan 2 ana neman ta?
Ƙwarai kuwa, na karanta a jarida.
To mu muka sa wannan kuɗin. Yanzu ya za a yi ki taimaka mu samu sarauniya?
Gaskiya ni ban san inda zan ga sarauniya ba a yanzu. Domin sarauniya tana da matuƙar haɗari, zai yi wuya duk neman da za ku yi wa sarauniya ku ganta.
Za mu sa miki kuɗi mai tarin yawa in dai za ki taimaka mana mu samu labarinta ko inda take.
Sarauniya tana da matuƙar haɗari, domin mun taɓa karo da sarauniya ban ji daɗi ba. Akwai wani hatsabibin zobe a hannun sarauniya. Zai yi wuya idan akwai wannan zoben ku iya kama sarauniya.
To ya za a yi mu samu wannan zoben?
Gaskiya samun wannan zoben yana da matuƙar haɗari. Domin a gabana sarki ya cire zoben ya yarda shi.
Ko ma dai menene, Maimuna a nan ta bani wannan zoben, kuma a nan zan rabu da shi. Kinga tafiyata.
Kuma zai yi wuya a gashi wannan zoben, ban san inda za a same shi ba, amma ban sani ba ko zoben yana gurin. Zan koma na duba. Idan na gan shi, shi kenan. Idan kuma ban gan shi ba.
To yanzu ki ban waya in sa miki namba ta.
Shi kenan, ga wayata, sai ki sa min lambar ki. Idan ya so, in na ga sarauniya sai ne miki magana.
Ni kuma na miki alkawari zan baki tukuici mai girma.
Idan har muka samu wannan zoben na sarauniya, to daga ke har mu mun kuɗance. Ko hajiya?
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Macen sirri ce, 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 macen sirri ce.
Ga dawa ga kaki ga 'yan bujilan ma masu aikin kaki.
Shi ne wannan?
Shi ne sa.
To ke gashi an kawo shi, sai ki maimaita abin da kika gaya mana ko da ke da shi.
Na kawo ƙaran wannan ne. Kullum idan ina wucewa a titi sai yana bi na yana min ihu. Na ganin ni kuma ba mahaukaciya ba, sai yana bi na yana min ihu. Shi yasa na kawo ƙaran shi a shiga tsakanina da shi.
Kai ka ji bayan da ta yi.
Na ji.
To ya yasa kake binta har titi kake mata ihu kana cewa kana son ta?
Ni son ta nake tsakani da Allah, shi yasa.
Ba za ka je inda take ba, ka je ka sai ka nuna kana son ta.
Ban san gidansu ba, kawai ina ganin ta tana wucewa ne akan layi, shi yasa nake bin ta nake.
Ai sai ka je inda take ka nuna kana son ta. In ta tana so shikenan, ba ta so kaga sai ka hakura.
Kai, ana ma magana kana wani ciccijewa ko? Uga sai an mai aski wannan. Kai, zauna da kyau. Ana ma magana. Zauna!
Haka ba sata ne ba fa, soyayya ce ta kawo ni gurin fa.
Ka taɓa binta zuwa gidansu?
Ai ban san gidansu ba ne, shi yasa.
To ai da binta za ka yi a hankali ka ga inda za ta je tukunna. Da binta za ka yi sai ka ga inda ta je, sannan kuma a haka a yanayin ka za ka kula ta. A yanayin da kake za ka zo haka ke neman aure a garin ku?
Wannan yanayin to ai ba sata nake ba, ina da sana'a yi.
Kai ka samu wani almakashi a zo a yi masa aski.
To ai ke hajiya dole ma a biki. Dole ma a ce ana son ki hajiya, irin wannan kyau da Allah ya maki. Waye bai zai ganke biki ba?
Akasin harshe.
Wato abin da ya sa muka zo gurinka.
Eh, ina jinka.
Muna da labarin cewa kai ne ka san sarauniya.
Eh, ni na san ta sosai ma kuwa, saboda ni ka san abokin sarki ne, don haka muke da sarki. Don domin duk wani sirrinsa na sani, kuma duk wani duk da soyayya ma da suke ma duk dai na sani, kuma na san dukkanin abin da yake akwai da yi da sarauniyar.
Na faɗa maka yarinyar nan ba aljana ba ce, mutum ce. Ta ya aljana za ta zo cikin mutane ta riƙa rayuwa?
Yanzu kana nufin abubuwan al'ajabin da suke faruwa ƙarya ne? Sannan gidansu da na je aka tabbatar mun bayan shekara 3 da rasuwanta shi ma ƙarya ne kenan?
Ba wannan ba, ni ina ganin baka bi ta a hankali ba ne. Idan ka bi ta a hankali za ka samu komai a game da ita.
Kaga Wais, dakata. Ni zan tafi, zan bar maka ita. Soyayyar ma ku ci gaba da yi, sai ka san komai a hankali.
To mu dai muna son duk yanda za a yi ka nemo mana sarauniya.
To, ba matsala. In Allah da zan samu ta.
Don baka da labarin zoben da take da shi a hannunta?
Eh, ina da labarin wannan zoben.
Koko baka da labarin kuɗin da muka saka?
Eh.
A jarida.
Eh, na gani a jarida sun sa naira miliyan 2. To amma a lokacin daman na cewa sarkin ya bi a hankali mu san yadda za mu yi mu samo ta. Kuma ya abin nan, san dai abin da yake faruwa ba. Har sarkin ya ko ya kai ta ne ko bai kai ta ba, Allah ya alamu.
To mu dai muna son duk yanda za a yi ka kawo mana sarauniya, muna da buƙatanta, ko zoben ko sarauniyan, kowanne muna da buƙatan shi.
Wannan ba matsala ba ne, ni in dai zan samu kuɗi, in dai za ku bani kuɗi, ai duk ba matsala ba ne, zan kasa sarauniya ko kuma in kawo zoben nata.
Baka da matsalan kuɗi, kai dai ka kawo abin da muka gaya maka kawai.
Insha Allah.
Ba ta da matsala ɓangaren kuɗi.
Insha Allah ba matsala.
Ke har yanzu ɗan uwan naki bai shigo ba?
Bai zo ba.
Amin wa alaikum salam. Me ke tafe da ke?
Na biyo sawun 'yan uwana ne da aka je har gida aka taho da su.
Oke, wannan masu shaye-shayen nan? Oke, ai su mun riga mun tura su Hisba.
Hisba kuma? Me suka yi aka kama su?
Laifin da suka yi ne aka kai su, wanda ya dace da su.
To amma na ga wannan ai har da ita a gidan kuma na ganta a nan.
Ita akwai korafi a kanta. Dan uwanta ya korafin cewa akwai wanda ake zargin shi ya dora ta akan wannan harkar shaye-shaye, shi ne ya sa muka tsare ta. Amin wa alaikum salam. Barka zuwa. Alhamdulillah. Me ke tafe da kai? Bismillah, zauna. Kai me ke tsakaninka da ita?
‘Yar uwata ce.
Dan uwanta ne? Ke ya kuke da shi?
Dan uwana ne.
Dan uwanki ne, kin tabbata? To kai aka kuka sake kuka bata haka ta shiga wannan harka?
Wallahi yallaɓai, wata 'yar hatsaniya aka samu a gida. Tunda ta fito aka neme ta aka rasa. Kwatsam sai muka ji an ce wannan abu ya faru.
Da Allah abin da muke so da Allah a dinga kiyayewa. A gaya iyayenta ya kamata a dinga ja mata kunya, a dinga mata nasiha, ba wai da duka ko da abin nan ba, a dinga mata nasiha. Ka san nasiha ita ce take ji, ba wai duka ba.
Da Allah sai a yi abin ɗinta a kiyaye gaba.
Za a ja mata ku.
To su yallaɓai, wannan wanda suka ajiye matan nan, ita kaga wannan ai yar uwar da ce, ita ce mai gidan ko kuma a gidan da ke. To kaga su ya kamata su ma a riƙe ta, a ita ne ta a madadin ita ce mai gidan. Ba su bane? Su ne. Ya kamata a yi mata haka. Ke hajiya, ke ce mai gidan ko kuma wakilin mai gidan?
A'a, ni wakiliyar mai gidan ce.
To da wannan ki zauna. Mazo da wannan.
Ko kurwa ce ita kan iya.
Ke koma can gefe.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba. Baka san
Shine sai tara ita ma.
To ke kuma ki kiyaye. Kin ji ko? Kan mu sake kama ki a wannan. Shikenan sai ku tafi da ita.
So shikenan, mun gode.
Kuke da mu sake kama ki ba. Shikenan, mun gode.
Ga dawa ga kaki ga 'yan bujilan ma masu aikin kaki.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce.
Gani ma na shigo gidan yanzu ba zan sani. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatalwa!
Malam, lafiya?
Inna lillahi wa inna
Tsaya, kar ka bige fa.
Fatalwa! Fatalwa, fatalwa!
Wannan ne sarauniya?
Gashi nan, gashi nan ina gani.
Ba sarauniya ba ce, gimbiya ce, ‘yar uwar sarauniya ce.
Kaga malam, kamar ya gashi nan, gashi nan ina gani.
Kai, ka kwantar da hankalinka, wannan gimbiya ce, ‘yar uwar sarauniya ce, zo mu.
Ka zo mu je.
Ha ba da Allah. Da Allah zo mu je. Ha ba. Wannan gimbiya ce, ‘yar uwar sarauniya ce. Gaba ɗaya ka bi ka ruɗe. Kana bani matsala, kana bani matsala.
Haba abokina, haba abokina.
Kai yanzu haka gaza bambance su? Tun muna yara muke tare da kai. Ka san ta farin sani. Amma kullum ni ƙara dagula min lissafi da ke. Haba abokina. Haka ganta wai za ka fita.
Jikina ne duk yayi sanyi.
Gimbiya ce, ‘yar uwar sarauniya. Mu shige gida.
A'a.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce baka ma san wace ce ba.
Aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba.
Wai sarauniya, wai gimbiya, dan Allah ya kike so ne?
Ni ba na so na zauna a gidanku.
Ba za ki zauna a gidanmu ba?
Ni so nake na je na nema 'yar uwata.
Nemo 'yar uwanki. Ke bari in gaya miki fa, sarauniya ta rasu, in ma mafarki kike ki buɗe idanunki.
Wai wa ce maka ta mutu ne? Bayan tana so mu a mafarki kuma mutanen gari suna ganin ta, ni ne bata mutu ba.
Ke kin ga Allah in zaki saurara miki saurara mu. Me irin wannan? Sarauniya ta mutu shekarun ta 3 da mutuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Sannu.
Yawa sannu.
Don Allah waye mai gurin?
Gani ni ne gurin, kina ganin na tsaye kuma ki tambaye mai guri?
Don Allah ka dan taimaka mu koda da biredi ne, yunwa nake ji.
In taimaka miki? Eh to gaskiya gurin nan ni ma ba nawa ba ne. Ina da oga, shi yake kawo mun kaya, kin ga ba zai in taimaka miki ban zuwan karya shi. Dan na karya shi, shi yayi ƙasa ni ma nayi ƙasa. Gaskiya ƙara gaba, gaskiya nan ba zai yi ba. Kai da Allah dan bani cokalin nan.
Yawwa ke zo. Yaya?
Yunwa nake ji.
Yunwa ake ji, to yanzu yaya yi kenan? To na taimaka miki ke ma za ki taimaka min da wani abu ne?
Kamar ya? Ban gane ba.
Kin san zamanin nan yanzu. Walbani walbaka, walhanani walkememe.
Yanzu idan da ina da abin da zan taimaka maka, ai ba zan zo nan neman abincin da zan ci ba.
To ai kin san abin da zaki bani.
Ban gane ba bawan Allah. Yi haƙuri. In dai wancan abin kake nema ba zan iya ba, gara in ta zama, gara in mutu da yunwa.
Je ki sai ki je ki mutu ai. Ana so a taimaka muku ba kwa so. Ga ki da abu amma ba za ki bayar ba, je ki ki mutu.
Akwai indomi. Da kwai yake so ko kuma iya zallan indomi ne? Kai Lami, da Allah ka ga customer ta zo kana ta kallon kallon waya. Ka zo ka dafa mata indomi da Allah. Ina aiga kuɗi ko so kake aikin gaba ɗaya ni zai gida biyu rabu ne? Wallahi zan kore ka wallahi da ko wani yaron.
Malam ba na son iskanci. Wannan wani irin abu ne?
Kamar ya baki so iskanci ba har ɗazun daidai nan kika zo kika hana ni, kuma gashi yanzu har kin koma kin je kin ba wani kin yi wanka kin canja kaya. Dama duk tsadan takalmi kafa ce za ta taka shi.
Ban gane na je na ba wani, me na ba wani?
A me kika hana ni da su?
Barka ji. Idan kana ji da rashin mutunci da iskanci, wallahi zan gyara maka zama. Gani nan.
To mu za a gaya wa barawalle? Allahu Allahu sarkin baiwa. Allahu akbar, Allah sarkin baiwa, tsaf kenan malamin tsafta ya tsabga. Kaga sarauniya ya tarnakakin turaren tattalin tilawar transformer tarwatsa tabarya timurmusa taruhun turmin manta mukutarin rumbun tumin tilera tuna tarkon ki ya tafi da ni. Kaunar ki tara tsabar da jijiya, rahin ganin ki yasa na kamu da jinyar hajijiyar jin ma'ajin jiya maje magon jibir mijin jawo jami'an guju wajen jinin ajalin manja a jallabiya. Ai ni da ke iya wuya ya wankan wanke waken wukaken waƙoƙin kyafe kiyar abakin maƙen makon mamakin mutumin da ke uban waye taɓa ki a ƙasar nan kina kuka.
Kai ɗin wane ne?
Yanzu sarauniya ni ne baki sani ba duk irin tsananin bala'in ƙaunar da nake miki sarauniya. Nan fa kaka na bani makyalkyal yace zan baɗi ba za ka fita ba yau ba domin na ga alamun ka haɗu kayi gamo tun ran nan da ka zo kake sumbatu iri iri. Ai ke ce kika sa na sarauniya. Ke ce sarauniya kuma ni ne fa zumbuɗi wanda muka haɗu da ke a nan, wanda muka haɗu da ke a nan layin Calɓo mai kayan miya gidan ƙwaraba daidai gidan na raɓe tu.
Dan Allah ina zan ganta, 'yar uwata ce.
Ban gane me yake nufi ba.
Ni suna na Gimbiya.
Gimbiya.
Kuma sunanta Sarauniya.
To dama don dama ƙaryar take haka ta kai. Ke ba kika ce min sunan ki sarauniya.
Ai ba ka da amfani.
Dan Allah da Allah.
Da Allah ki taimaka ki dawo da shi mutum. Dan Allah ki taimaka, wannan mutum ya addabe mu, dan Allah ki taimaka da Allah. Kullum haka yake zuwa ya mata angon ni kuma gaba ɗaya na kura muka so mana. Dan Allah ki taimaka ki dawo da shi, ki dawo da shi mutum. Ki rufa mun asiri da Allah bai Allah. Ni ma da na sa aljana ce ke da na taimaka miki tun farko.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce.
Sarauniya?
Sarauniya kuma? Wannan ba sarauniya ba ce, gimbiya ce.
Kakki raina min hankali sarauniya gaki?
A'a. Sarauniya ‘yar uwata ce, mu ‘yan biyu ne.
Ah, to ai na san sarauniya ita ma kuma ta san ni.
Da gaske? Kin san ta?
Na san ta sosai ma.
Dan Allah ya za a ki haɗa ni da ita, ina son ganin ta.
Sarauniya tana da wani zobe a hannunta. To amma kuma gashi ke ba ma zoben. Eh gaskiya haka ne na yadda.
Yanzu ya za a ki haɗa ni da ita?
Kar ki damu. In dai har ta zo zan kwatanta miki gidanmu, ki dinga yawan zuwa gidanmu akai akai zan kwatanta miki. Kin ga idan kika yi nan gidanmu ba wani nisa ne da shi ba sai ki kwana ki ce kina neman gidan su Barazana.
Wannan kwana?
Ko ƙaramin yaro ne wannan kwanar zai nuna miki gidanmu.
Ok, tom gidan su Barazana.
Insha Allahu ni kuma zan haɗa ki da ita.
To shikenan nagode. Kin tabbatar idan na zo zan same ta?
In dai kika zo za ki same ta saboda muna yawan haɗuwa.
To shikenan nagode.
To shikenan sai an jima.
Ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Kai, gaskiya an shiga wani kadami a ƙasar nan, ana cikin taskuma'i. Shekaran jiya fa azumi na yi, amma da goriba na yi buɗe baki. Kai, kai,
Uwa ka ji kan dalili mai dambu. Yake da fuska kamar mai kwakwa wuta windo. Baki kama kariya kofi. Ni kake turo baki? Ya wani turo min baki kake kamar rigar nono ta ɗau ɗan uwanka. Sarauniya, da Allah, da Allah ina tambaya. Da Allah barka dai. Sarauniya ce ko gimbiya?
Gimbiya kuma.
Sarauniya.
Ka san gimbiya ne?
Na san sarauniya mana. Na san sarauniya ai ta ce ta daka wa zuciya ta wawa.
Ka san gimbiya ne?
Ta ce min dama ku biyu ne. Dan Allah sarauniya ce domin kamar ku ɗaya. Sarauniya ce ko gimbiya? Domin ita sarauniya ni akan ta na ƙudura sararin faskaran asarar ƙura sirrin ƙasar surkuta balin marawar lambarin kaɗuwar kitabar kura. Dan Allah na zan samu sarauniya ke ɗin ce ko ba ita bace?
Yanzu wannan sarauniya ce. Ka haɗu da gimbiya?
Na haɗu da gimbiya. A nan layin ɗan Ladi mai shinkafa.
Yanzu ka san menene?
A'a.
Idan har za ka iya nemo min ita.
Eh.
Ka haɗa mu.
Na'am.
Zan ƙara jin sa, zan so ka fiye da yadda nake
Bayan ƙaunar da yake min zaki ƙara min wata.
Zan ƙara ninkawa.
To ai ko zan bazama domin ni sarauniya ta gama shiga zuciyata ta ko ina. Eh, ita ce zuburutun zanzarutun mazararan mazarutun zoben zinariyar zuciya.
Na gane.
Ya Allah zan lalubo miki ita. Ai na ga kina yawan kewaya to ke ba a zuwa gidanku ne?
Idan ka nemo ta, za ka san gidanmu.
To shi kenan ba damuwa amma dai kin san dai ina ƙaunar ki.
Na sani.
Kuma ina son Madalla, I love you.
ai haka, ni ma ina son.
I miss you. I like you. I know for you.
Da macen sirri zancen sirri ko ba ita.
Kin tabbatar sarauniya kika gani ba gimbiya ba?
Duk sarauniya na gani amma dukkansu su biyun na gansu.
To ta yaya aka yi kika tabbatar sarauniya ce ba gimbiya ba?
Ai kin san akwai bambanci. Ita ɗaya dole na gane ta ko dan saboda zobanta. Saboda ta na ganta ta ma tambaye ni yar uwarta. Na ce mata yanzun nan na ganta ta wuce.
Kin ga zoben a hannun sarauniya?
Kwarai da gaske na ga zobe a hannun sarauniya. Sarauniya? Kwana biyu.
Lafiya ƙalau, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Yana kina kallo na kamar baki taɓa gani na ba ne.
A'a, zoben hannunki kawai nake kallo.
Zoben hannuna? Me zoben hannuna yi?
Na ga kwanaki muna tare da sarki ne ya cire shi a hannun shi ya jefar.
Oh, wancan ranar? Zuwa ne na ɗauke abina.
To ta ya kika san ya yarda kuma a ina kika gan shi?
Yanzu dai idan babu abin da zaki faɗa min, zan tafi.
Au, sarauniya, na haɗu da 'yar uwarki Gimbiya.
'Yar uwata Gimbiya. Kun haɗu da ita kuma kun yi magana?
Eh, mun yi magana, har ma na ɗauka ke ce na mata magana ta ce ba ke bace ba ita bace.
To yanzu ta ya za a yi ki haɗa ni da ita?
Ne miki alƙawari, amma to idan na same ta ya za in san haɗu da ke?
No, kake damu. Idan har kun haɗu, zan zo har inda kike.
To ki bani lambar ki mana in ya so idan na ganta sai na gaya miki.
A ki bari maybe next time wani lokacin idan mun sake haɗuwa zan baki.
To shikenan.
Sai an jima.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
To da kika je can wajen da sarki ya yadda shi fa?
Ban gan shi a can gurin ba, ba a hannun sarauniya na ga zoben.
To ta ya aka yi kika gane bambancin sarauniya da gimbiya? Kin san fa 'yan biyu ne masu kama da juna.
To ai suna da bambanci, domin sarauniya akwai wani zoben nan na hannunta, shi na gani, shi yasa na gane su kuma na bambance su.
To da kika je can wajen da kika ce an yadda zoben baki gan shi ba?
Na koma, na duba amma kuma ban gan shi ba.
Kin tabbatar yanzu kin ga zoben a hannun sarauniya?
Ƙwarai kuwa, na ga zoben a hannun sarauniya.
Alhamdulillahi, yanzu lokacin samun sarauniya ya yi.
Kamar yaya?
Yanzu sarauniya ta yadda da ke, gimbiya ma kuma ta yadda da ke. Saboda haka za mu gwara kansu. Gimbiya ba za ta yi wahalar samu ba.
Za mu nemo ta, mu kawo ta nan gidan, domin ta zamo tarko da za mu samu sarauniya. Idan hakan ta tabbata, kin gama kuɗancewa, za mu baki kuɗi masu tarin yawa.
Ni kuma zan yi duk abin da zan yi na ga wannan mafarkin namu ya cika.
Maimuna, kada ki sa rayuwarki a haɗari.
Ai a baya ma na shiga hatsarin da ya fi wannan. Tunda na sa ka gaba sai na kai wannan abin da nake yi yanzu. Saboda ni yanzu wahalar baya ta riga ta wuce, kuɗi nake so in samu domin in bar garin nan.
Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba, wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha sirrinsu Media. Lallai da ka ji buɗa sai dai gidan amare, kwalliyar gida mata a bar su sai ta jere. Sirrinsu Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrin su muke ta kalla, ingancin su da sirri ku zo ba ku yin nadama.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu, wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabuɗin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nijar, UNTL da dai makamantansu, waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Najeriya a bar alfaharinmu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka, wanda a yanzu ake kiransu excellent. Son kowa a rukunin kantunanmu na El Samad. Wai wai wai, eh shakka babu. Ina mata masu son cancanta ado don burge mai gida. Ina mata masu son kecere ni a gidan biki. Ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Mu ne El Samad.
Ohoho, El Samad. Domin gani da ido sai sari ko ƙarin bayani, ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad,